Ina kira a gare ku 'ya'ya masu bijire ma iyayensu. Idan uwa ta miki magana ko kuma babanki yana miki magana, a lokacin da yake miki magana kina ƙunƙuni, kina wani magana ƙasa-ƙasa, kina wannan, kina ke a tunaninki yana takura miki. Dole ne akwai wani abin da idan aka ce ki yi shi za ki ga kamar an takura miki, amma idan kika duba ko kuma a gaba za ki ga abu ne mai amfani. A lokacin za ki san cewa eh, lallai abin da iyayenki suke faɗan miki gaskiya ne, kuma taimakon rayuwarki ne da tarbiyyarki gabaki ɗaya. Sannan a lokuta da dama iyayenmu mata suna ƙoƙarin ba mu tarbiyya, amma ku kuma 'ya'ya kuna muna ƙoƙarin bijirewa. Wani lokaci so da dama uwarki za ta ce kar ki fita ko kar ki je wani guri, amma kuma daga a bayan idonta za ki shirya ki fita. So da dama ku ce kun je makaranta, amma kuma ba makarantar kuke zuwa ba. Da kun fita da uniform daga gida za ku je gidan ƙawayenku, ko kuma wasu ma har gidan samarinsu suke zuwa su canja kaya su abin nan. Akwai waɗanda su kuma makarantar kwana suke, azin an ba su a hostel, amma kuma gabaki ɗaya ba rayuwar makarantar suke yi ba.